أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. A cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatunmu na littafin Arba'un Hadith wanda muke karantawa a wannan masallaci na Fatawa Albani. Cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu a yau. Za mu tashi hadisi na 13. الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Hadisi na 13. An Abi Hurairata radiyallahu an Abi Hamzata, an karɓo daga baban Hamza, shine Anas bin Malik, Sayyidina Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Khadimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi hidima. Wato shi wannan Anas ɗin shine wanda ya samu rabauta a cikin mutanen garin Madina a irin shekarunsa, rabuwar da sa'ansa irinsa bai samu wannan irin rabonsa. Domin sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya zo garin Madina, bai samu ko wata ɗaya ba, mahaifiyar shi Anas bin Malik ta ɗauko Anas ta zo da shi gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, take cewa da shi: "Ya ma'aikin Allah, babu wani ɗa namiji ko ya mace face kowannensu sai da ya zo sai da ya maka hadiya a wannan gari. Kowane ɗa namiji da mace, kowa sai da ya zo maka tasa hadiya, ma'ana ya kawo kyautarsa gare ka, ya ma'aikin Allah, ma'ana wani ya kawo kaza, wani ya kawo kaza, wani ya kawo kaza." Ita ce: "Ya Rasulullahi, ni kuma duk duniya babu abin da na mallaka fiye da wannan ɗan nawa." Ta ce da shi: "To ya Rasulullahi, ga nan na baka shi iya tsawon rayuwarka, ya ta maka hidima. Ni na haƙura." A irin maslaha ta uwa da ɗa, ita ta haƙura da tata maslaha ta danƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda Nana Maryam ta ko mahaifiyar Annabi Isa ta ce: "Ya Rabbi," ta ce, "Ubangiji, ni a fartu ma fi laka ma fi batni muharrar. Ya Ubangiji, ni ne maka hasashe kuma ne maka kirdado, ne maka alƙawarin abin da ke ciki na, na baka shi a matsayin ƴantacce, na haƙura." To ita ma wannan Rumaisa'u, wasu za ce mata Rumaisa'u, ita mahaifiyar Anas bin Malik, wasu kuma su ce mata Gumaisa. To duk sunanta ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ba shi Anas bin Malik, duka lokacin Anas bai cika, bai rufe shekara 10 a rayuwarsa. Sai yana daga zaune ma'aiki, sai kama kafaɗin Anas bin Malik dama da hagu. Kawai sai rungumo shi akan ƙirjinsa, ya rungume shi, sai sumbanci goshinsa, sai ya ɗora shi akan cinyarsa, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗauki, sai ya shiga da shi gida. Yana shiga da shi gida sai ke gaya musu: "To wannan ya zama ɗana." Shikenan Anas bin Malik, saboda iya mu'amalar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da mutane, tsawon shekara 10 yayi yana yi wa Annabi hidima. Anas yana faɗa, ya ce bai taɓa yin wani abu Annabi ya ce da shi, "Dan me yasa kai kaza?" Ba. Bai taɓa barin wani abu Annabi ya ce da shi, "Dan me yasa ba ka yi kaza ba?" Har ma yana ba da kissa, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike ni in je guri kaza in siyo masa wani abu. To yanayi na ƙuruciya, ya ce ina cikin tafiya kawai sai na gano yara suna wasa, sai na tafi gurin su zan je. Na kusa ƙarasawa gurin su sai na ji alamun akwai wani a bayana yana riƙe min riga. Ina juyowa sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsaye a bayana. Ina juyowa sai muka haɗe da shi, sai ce da shi: "Ya Unais, a zahabta haythu amartuka? Ya kai Anas, Ka tafi gurin da na baka umarni? Sai ce da shi al'ada ya Rasulullah, al'ada yanzu zan tafi, yanzu zan tafi ya ma'aikin Allah. To sai shikenan, kaga iya mu'amala sa. Amma inda wani ne dan sai ko kuma wani dan aikin sai masa haka, wataƙila da ya biyo bayansa sai dai ji kuka ko ya ji mari ko ya ji an tinka kuma yana juyowa ya hau da zaki.
Na'am. Na'am.
Amma ka ce da shi ya Umais, ma'ana yana nuna masa ƙauna, ya kai wannan ɗa mai daɗi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi ya masa addu'a, ya ce Allah na roƙe ka, ka ba wa Anas doguwar rayuwa, ka ba shi ƴaƴaye, kuma ka ba shi ilimi mai amfani. An ce a cikin zuriya Anas bin Malik sai daga zunzuruta ƴaƴansa guda 100, shekara 100 yayi a rayuwarsa.
Na'am.
Dukiya ko Allah ya hore masa, ga kuma ilimin da ya shafi mu'amala ta ɓangaren abin da ya shafi lamarin iyali, mafi yawancin sahabbai a hannunsa suke karɓa. Ai Allah ya albarka rayuwa. Don haka wannan hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Anas bin Malik, a gurinsa aka karɓi wannan hadisi.
Na'am. Na'am.
Ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala ya ce la yu'minu ahadukum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to imanin ɗayan ba zai cika ba hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so wa ɗan uwansa ma yuhibbu li nafsihi, irin abin da yake so wa kansa.
Na'am.
Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisin da Annabi ake masa kirari shi, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ma'abocin jawabi kalimi, mai matattarin zance.
Na'am. Mm.
Kalma biyu, uku, huɗu zai faɗa, amma idan aka so mana niko ilimi a cikin wannan kalmomin, sai ka ga an har duniya ta tashi ba a gama ƙuri wannan karatun nasa. Wannan abin da Annabi ya faɗa a nan gurin, akwai malamin da na ji ya ce dukkan matsalar duniya gaba ki ɗaya da ake ci rikicinta, da za a dawo kan wannan hadisin kowa sai ya zauna lafiya, kuma kowa sai ya arziki, kuma kowa sai ya daina damuwa a cikin rayuwarsa ta duniya, domin ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Na'am. Na'am.
Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ɗan uwansa irin abin da yake so kansa. Yanzu in ka kalla duk an sauka da kan wannan hadisi ne yasa za a gani shugaba abin da yake so wa kansa baya so wa mutane, shi kawai ya tara ko da al'umma za ta halaka.
Na'am. Mm. Kai.
Za ka ga mutum mata da miji, kowannen su maslaha kansa yake duba. Da za a sauka daga kan wannan a koma maslaha da wannan hadisi, kullum buƙatar ɗan uwanka ita ce akan gabanka ba taka ba, da kowa ya zauna lafiya, da rayuka da dama sun tsira, mutunci ya tsira, addini ya tsira. Amma saboda yanzu an riga da an sauka daga kan wannan. Amma kuma wannan hadisi abin da yake koya mana ba yana nufin mutum in ya zama haka bai da imani ba.
Na'am.
A cikar imani wanda yake tabbatar da cewa wane ya kai geji a imaninsa, to bai kai ba. Muddar zai zama to zai so wa kansa kuma wani abu kuma ya ƙi wa ɗan uwansa irin wannan abu, to imaninsa bai cika ba. Sahabbai kun gani yadda da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tarbiyyar su, irin yadda suke fifita bukatun ƴan uwansu akan bukatun kawunansu, har ma Allah ya bar su wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah yana gaya mana yake cewa sahabbai haka suke, suna fifita bukatun ƴan uwansu ko da suna tsananin yunwa, tsananin yunwa da idan har baka samu ko da buguwa ɗaya ta abinci ka kai cikinka mutuwa za ka yi, ga kuma abincin an kawo. To wannan irin wannan yunwar, amma a haka za ka ga mutum ya ce a ba wa da shi ya haƙura, gwara ya zaɓi mutuwar shi wancan ɗin ya ci gaba da rayuwa. Wannan shine ma'anar kasas, tunda ana da nau'in sunayen yunwa kuma bambanta. Akwai yunwar da ake ce mata ju'u, alju'u, yunwar da idan ka ci baka ci abinci da safe ba, tsawon yinin nan baka ci ba, ka dinga jin yunwa, sunanta alju'u. Alju'u har zuwa baka ci yau ba, ka kai dare baka ci ba, ka wayi gari baka ci ba, sunanta alju'u.
Na'am.
Sannan kuma akwai makhmasatu, yunwar da ka kai kwana 3 baka ci abinci ba, daga nan gurin makhmasa take fara har zuwa tsawon kwana 5.
Oh.
To daga daidai wannan matakin mutum ya kai wannan kwanaki 5 bai ci abinci ba, to daga daidai wannan gabar za ta canza suna sai ta koma alkhasasu. Khasasu, yunwar da ka kai kwana 5 baka ci ba, ka tafi na shida, to har abin da ya dora gaba sunanta khasas.
Na'am.
So Annabi bai ce mana walau Allah subhanahu wataala bai gaya mana ashabbai walau kana bihim ju'u ba, bai ce mana walau kana bihim makhmasatu, sai ce mana walau kana bihim khasas. Ko da suna cin waccan mataki na uku wanda idan har mutum bai saka a cikinsa ba mutuwa zai.
Mm.
Allah ya ce amma a wannan lokacin fifita bukatun ƴan uwansa suke yi akan bukatun kansu.
Mm.
Kuma.
Ya inganta hadisi cewar akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa suka je wani yaƙi. A gurin dawowarsu yunwa da kishirwa ta tasar musu, har ta kai ga matakin da mutum zai iya faɗuwa daga doki ba tare da ya san ya faɗo ba saboda tsananin kishirwa. Kawai can wani sai duk kira alma'a, alma'a, kuma ruwan da ake da ɗauke da shi bai wuce muku ruwa biyar ba. Kira yake a taimake ni da ruwa, shi bai san sanda ya faɗo daga doki ba. Kira yake a taimake ni daga ruwa, a taimake ni da ruwa, a bani ruwa, a bani ruwa. An taho da sauri za a bashi, sai can wani shi ma sai kwanta. Kira yake alma'a, alma'a, a taimake ni. Sai za a ba wannan na farko, sai ce a je a ba wancan da yake kira a kai masa. Shi ma ya kwan an je kansa za a ba shi wani, sai ga wani can, sai da aka je da mutum kusan biyar. Ana zuwa kan na biyar sai ce ai sauri a koma kan wani, shi ya fara kiran a bashi ruwa kafin a je shahada, shi ma kafin a je ya rasu. To shine sai Allah yake cewa waɗannan mutane suna fifita bukatunsu ko da sun kasance suna jin irin wannan matsananciyar yunwar, haka za su fifita buƙatar ɗan uwansu akan tasu. To kaga sun so wa kansu, sun so wa ɗan uwansu irin abin da suke so wa kansu. Yasa za ka gani a duniya inda ɗan adam ne bai taɓa tarbiyyar mutane su zama masu tarbiyya kamar ya manzon Allah ba, a taɓa yi ba. Kuma ba taɓa mutane kamar ya sahabbai ba, ba a taɓa yi ba. Don haka wannan karatu ne mai zaman kansa. Da za mu ɗauko wannan tsarin rayuwar da hadisin da ya gabata na baya, to sun ishe mu rayuwa su su kaɗai. Shi ne almar'u ma'a man ahabba, ko kuma karatun mu na satin da ya wuce, min husnil islam mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kama san menene ya zama to ma ya alika tukunna kafin ka san menene ma la ya'ni. Ka san menene ma ya alika a rayuwarka. Idan ka gama sanin sa, sannan sai ka koma sanin ma la ya'nika. Kana sanin waɗannan abubuwan sai ka zo ka ɗora da wannan hadisin, ya ishe ka rayuwa har ka koma ga Allah. Ko babu abin da za ka fuskanta na garari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Babu mazinacin da zai je zina alhalin yana gudanar da wannan zina yana mu'mini. Daga sanda mutum zai aikata haka, wannan gurin san zuciya ne, san kai ne, san kai ne. Kuma shi illar da take cikin wannan abu na farko, idan mutum har ya je ya aikata, la qaddar Allah, daga sanda aka ce wannan ita ce bai wanda aka fara lalata da ita a wannan, in bayan mutum ya yi wannan abun sama da mutum 100 za su lalata da ita. To shi wanda ya fara yi da ita, kullum sai an rubuta masa zunubi, kullum sai an rubuta masa zunubi, saboda shi ne ya fara lalata ta. Haka kuma in wata ta zama sanadiyyar lalacewar wani, haka abun zai dinga bibiya, zai dinga bibiya, zai dinga bibiya, haka zai ta bibiya. Haɗarin da ke cikinsa. Kaga a nan gurin an so an bi son zuciya, kuma mutum bai so wa kansa abin da yake so wa ɗan uwansa. Dan shi mai aikata haka ba zai so a ce an yi da tasa ba, zai so ba. Haka kuma mutum a wani hadisi kuma Annabi ke ce mana, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Babu barawo da zai je sata a lokacin da yake sata yana halin mumini, babu. Sanda mutum zai taɓa kayan wani, sai Allah ya zare imani. Inda zai mutu a gaban wannan gurin, to shi kenan zai shiga garari a gurin Allah subhanahu wataala, zai shiga garari. Kaga shi inda nasa ne ba zai so a taɓa masa ba, zai so ba. Kaga shi ma a nan gurin ya sauka daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai sake ce mana, wala sharibu khamru, wala sharibu khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Babu wanda zai sha giya a lokacin da yake shanta alhalin yana mumini. Daga sanda zai sha ta, Allah zai zare masa imani har sai yayi ya gama, kuma daga bisani Allah ya ga dama sai ya bashi akan imaninsa. Don haka ɗan uwa musulmi, abinda muke kira shi ne da za mu dawo kan wannan tafarki, za ka gani mai gida ɗan kasuwa wanda yake da yara, kullum shi ƙoƙari yake ya gyara maslahar yaransa. Su kuma yaran kullum ƙoƙari suke su ga sun gyara maslahar mai gidansu, sai kaga an zauna lafiya. Amma sakamakon haka a yanzu da yake ba a kan yaro ne, za ka je ka same shi a gefen titi, ka ɗauko shi ka kawo shi cikin sana'arka. Idan har ba ka kula ba, in kai wasa sana'a sai ka rufe ta. Dandanan zai guri kwana uku huɗu, so yake ga ya ma fi ka kuɗi. So yake, kaga wannan san kai, baya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so kansa. Ko kuma kaga shi mai gidan ya zo, yaro shekara da shekaru na tare da shi, ba zai ba shi yanci, sai da tabbatar da shi in ya ƙara rayuwa sai kawo ƴaƴan wancan, kawo ƴaƴansa su ma a ɗora daga inda aka tsaya. Kaga wannan ba rayuwa ba ce. Bai so wa kansa irin abu, bai so wa ɗan uwansa irin abin da ya so wa kansa. Don haka wannan abu shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana. Kuma mutuwa da imani, ɗan uwa, wallahi ita ce babban arziki.
Dan Annabi yana gaya mana, yana ce mana duk wanda ya mutu da imani daidai da ƙwayar gadabi, shine ƙwayar zarra, to ba zai shiga wuta ba. Kuma ko da zai shiga sai ya fita. Ko da zai shiga sai ya fita. Kaga aka san haka mutum sai dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi Annabi ke ce mana afdalul iman an tuhibba lillah. Mafificin imani shine kai soyayya don Allah. Duk wanda za ka so shi, ka so shi don Allah kawai. Kar ka ce za ka kalli wani abu nasa ko wani abu nasa ko a kawai ka ne masa don Allah ne. Wata rana wani bawan Allah ya shirya daga garinsu zai je ziyara. Yana tsakiyar tafiya kawai sai wani farin balarabe a gabansa, sai yake ce da shi, "Bawan Allah, ina zuwa?" Sai ce da shi, "Zan shiga wannan garin ne." Sai tambaye shi, "Me za ka yi?" Sai ce, "Wani aboki na ne zan je ziyarta a cikin garin nan." Sai shi mutumin sai ce da shi, "Shin kana da wani abu ne a gurinsa da kake da yi maka karɓa?" Sai ce da shi, "A'a." Sai ce da shi, "To me yasa?" Sai ce, "Zan je ziyartar sa ne saboda ina son don Allah." Yana gaya masa wannan sai ce da shi, "To ka sani ni ba mutum ne irin ka ba, mala'ika tun da nake ban taɓa saukowa duniyar nan taku ba. Ce sai dai yanzu nan da ka taso daga gida za ka tafi ziyara, Allah ya mun kashe nake ganin irin yadda ayyukanka suke ninninkuwa. Duk taku ɗaya na ana ninninka maka aiki yana ƙara rubanyuwa, miliyoyi suna ta tafiya, ana ta shigan maka da kyawawan ayyukanka suna ta tafiya. Ina nemi alfarma a gurin Allah ya nuna mun kai ba ni ikon yin magana da kai. To shi ne sai ya nuna mun kai ba ni ikon yin magana da shi, sai ya ce da ni in gaya maka, in maka albishir. Kamar yadda kake son shi don Allah, to Allah shi ma na son ka. An riga an gama samun arziki. To ka yi soyayya don Allah kawai. Kowa za ka so shi, ka so don Allah. Ka so don Allah. Amma ba irin yadda mutane, hatta ma yanzu an riga da an lalace lamarin aure, sai an duba me kake da shi. Haka wanda ana son ne a je a yi ibada. Allah shi kyauta. Ya ce wa tabghudullah, ka yi fushi ko kiyayya don Allah. Idan an saba wa Allah, to a ga fushinka a nan. Idan kuma an yi wa Allah daidai, a ga yardarka da amincinka a nan. Ba irin yadda wasu mutanen za su zo su dinga cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma a dinga yin kaza, su zo su idan guri ne aka tare su buɗe hanyoyi, amma idan gurin da ake buɗawa, muƙaddara hanya ce ake yankawa, sai ta biyo ta gonarsu. Yana ganin gonarsa ce a nan sai ce na ba za a fasa gonarsa ba, sai dai a kwana. A baya ya yi aikin Allah, amma a nan gurin son zuciya ta shiga. Allah ya kiyaye. To ala ayyi hal, mutum ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Shine da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu a wannan hadisi mai albarka. Rawahu Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari ne da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Al-hadisi salisu ashara, hadisi na 13. An Abi Hamzata, an karɓo daga baban Hamza, Anas bin Malik, shine Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mai yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi hidima, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala, ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Ɗaya fuskar hadisi shine imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya ƙi wa ɗan uwansa irin abin da yake ƙi wa kansa. Wannan shine ɗaya fuskar hadisi. Alhamdulillah. Ban sani ba ko da akwai tambaya.